Zargin cewar yanzu haka 'yan bindiga da dama na ci gaba da tserewa daga jihohinsu, musamman ma jihar Zamfara, tare da tattarewa a jihar Kano. Inda hukumomin tsaro a Najeriya rahotanni suka tabbatar da cewar zuwa yanzu sun tsaurara tsaro tare da sanya ido a jihar Kano domin ganin zakulo waɗannan mutane da ake zargin suna ci gaba da tarewa a jihar domin fakewa. Ta cikin wani rahoto da kamfanin dillancin labarai na AFP ya fitar, wanda ya bayyana cewar ya samu kwafin wasiƙar rahoton da hukumomi masu tattara bayanan sirri a Najeriya suka fitar, wanda hukumomin tattara bayanan sirrin daga jihar Zamfara suka aike wa takwarorinsu da ke jihar Kano kan cewar yanzu haka fa 'yan bindiga na ci gaba da silalewa daga jihohin Zamfara da Kaduna da Katsina tare da afkawa jihar Kano su samu gurbi. A cewar rahoton, tun a ranar wannan Litinin din da ta gabata, wato ranar 7 ga watan 10 na shekarar 2024 nan da muke ciki, aka gabatarwa da gwamnan jihar Kano takardar tattara bayanai, wato rahoton da aka tattara kan zargin 'yan bindigar suna shigowa jihar Kano, wanda aka bayyana cewar tuni ma suka mallaki gidaje a wasu daga cikin unguwannin da aka bayyana suka hada da Rijiyar Zaki da Tudun Yola da kuma Ja'en da Rijiyar Lemo har ma da 'Yan Awaki, da sauran unguwanni da ba a kai da bayyana sunansu ba da aka yi zargin 'yan bindigar da suka tsero sun mallaki gidaje a wannan gurare. Zalika rahoton ya bayyana cewar akwai kuma wanda tuni dama suka mallaki gidaje tun kafin wannan gabar da suke tserewa daga jihohin da suke aiwatar da barna. Daga ƙarshe, rahoton da hukumomin tattara bayanan sirri suka bayar ya bayyana cewar dukkan alamu sun nuna cewar lugudan wuta da kuma matsawa 'yan bindigar da aka yi a baya-bayan nan daga jihohin nasu na Zamfara da Kaduna da Sokoto da sauransu ya sanya suke wannan gudun hijira suke kuma fantsama a jihar Kano. Wanda kamfanin dillancin labarai na AFP ya ƙara da bada tabbacin cewar bayan da ya tuntuɓi wasu majiyoyi guda biyu daga jami'an tsaro, sun tabbatar da cewar kwafin wannan takarda ta isa gare su. Tabbas haka rahoton yake. To amma sai dai sun bayyana cewar tuni jami'an tsaro suka dukufa domin gudanar da aikinsu cikin gaggawa domin zakulo waɗannan mutane da ake zargi sun afka jihar Kano. Haka zalika suka ƙara da bayyana cewar ana gudanar da aikin ne cikin sirri domin kada hankalin al'umma ya zama ya tashi sun shiga cikin firgici. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin idan mun tuntuɓi rundunar 'yan sandan jihar Kano ko idan ta magantu akan wannan al'amari, da kuma abin da masana za su bayyana da irin matakan da ya kamata al'umma a jihar Kano su ɗauka. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.